Tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ulama warathatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. To yaya an kai wannan haɗin kan da an ka samu ga annabawa ba a same shi ga malaman zamanin gaba? Kamata yayi a ce duk wanda ya taɓa malami guda, to sauran malamai su yi zuma kamar ya taɓa su. Amma yanzu haka malaman zamanin ga suke? A ba haka nan suke ba. Yau su annan ma sun zan kuraye, suna cin junansu. Wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ci mutuncin wannan. Har an waye gari Najeriya dai, ban ce wata ƙasa ba, yau an waye gari ba mu da mallami ko guda Najeriya. Duk wanda an Najeriya jahili ne. Kun fahimci magana ta? Mallami in yayi ilimi kamar Abu Huraira, ba ya kan ilimi an nan ba, ko dan Abbas. To yanzu kana jin wani malami ko ma almajiri wanda bai kai shi ba ya fito ce ai malamin na jahili ne, komi bai sani ba. Najeriya akwai wanda ba a kira jahili ba? Babu. Shi yasa nace mutanen Najeriya yau an waye gari ba malami ko guda. Duk wanda ka ɗauka kai matsayin malami, wani ya daɗe da kira da jahili, kuma ya gama da wallahi tallahi. Ni shi kai taddamin da hankali, inda ya yi ta ɗaya sai mu ɗauka hasada ce ta, sai ya ce wallahi tallahi. Bari in baku misali guda. Eh? Wani ɗan firamare, iyakar karatunsa firamare, ko SSCE baya da, sai yadda ya bi wani bawan Allah, wani malami cikin malaman Najeriya, wanda Allah ya mabaiwa bayan karatun da ya fara nan gida, sai Allah ya mai baiwa ya samu admission Jami'atul Islamiyya ta Madina. Ni wallahi in an ka ce mutum ya yi karatu Jami'atul Islamiyya, abin girmamawa ne gare ni, don na san su can karatun ƙwarai suka yi, kuma wanda bai da surki, babu surki da bid'a balle shirka, tataccen karatu, nagartaccen karatu suke yowa. To sai Allah ya mai baiwa ya samu admission, ya tafi Jami'atul Islamiyya can headquarter Madina. Kuma da ya zo sai sun ka ɗauke shi kulliyatul hadis, sai ya karanta hadisi, ya yi digiri na farko ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da ya karanta hadisin, da ya zo graduating sai ya fita da first class, mumtaz, ya fita da excellent. Ko nan dan Fodiyo kai fita da first class, ai ka za a bin kallo jama'a, in dai babu hasada. Balle Jami'atul Islamiyya ta Madina mutum ya fito da first class. To Allah ya taimake shi, da yayi digirin farko sai ya fita da first class. Ganin irin ƙoƙarinsa sai sun ka ɗauke shi masters, ya yi masters na hadisi. Shi ma masters ya fita da first class. Sun ka ba shi PhD digiri na uku, shi ma PhD sa ya fita da first class. Jama'a, tsakaninku da Allah, an yi karatu ko ba a yi karatu ba? An yi karatu. Duk ga fannin hadisi da ilmin mukan sai ya yi karatu. Digirin farko, digiri na biyu, digiri na uku. Yau don Allah, ko State University da an ka buɗe shekaran jiya, na ga kwanaki yara na jayayya, na ce amma dai akwai rashin ladabi cikin jayayyar. To alhamdulillah, sai manya sun ka shiga, sai jayayyar ta kwanta. To ina fatan don Allah kada a sake maimaita wannan jayayya, ba ta yi kawo kallo ba ko kaɗan. Wai jayayya tsakanin University ɗan Fodiyo da State University, wai jayayya ake yi har da sa debate. Haba, haba, babu seniority. Ku tambaye malamanku ina sun kayo karatu. Ɗan Fodiyo sun kayo karatu. Ku zo kuna jayayya da makarantar da an ka yaye malaman da a nan suna karantar da ku. Ba daidai ba ne. Alhamdulillah, an faru wannan shedanci, yara sun faru wannan shedanci, sai manya sun ka shiga, to magana ta kwanta. To ina fatar Allah kada ya sake tadda ita, don akwai bakin ciki da rashin mutunci a ce 'yan State University su yi jayayya da 'yan ɗan Fodiyo, har da cewa sun fi su. Don an sa wani mutum guda nan, wani mutum guda nan, to mutum guda na wakiltar makaranta duka, makarantar da adda mutane dubbai. Don Allah ya kaddar kila wanga ya fi shi baki, a magana baki ce, ba wani abu ba ne. Amma da in ga mutunci, ina dan UPE University ke haɗa kai ne da ɗan Fodiyo, fi sabilillahi? Wannan ba UPE University bace, ta ma tsaya da ƙafafunta. Course nawa, duk course nawa aka yi abin ga State University? Ba wai ina suka ta ba ne, amma dai in an ka ce a ce ɗan Fodiyo University, masu jayayyar na wasu su ko da an ka haife su ɗan Fodiyo tana nan.
Su waɗannan da ke son su yi equalizer su nuna da Ɗan Fodiyo da State University duk guda ce. Bai dace ba wannan. Ina fatar ku kun fahimta, ga komi akwai seniority. Don haka kar ku sake haɗa kanku da jami'ar Ɗan Fodiyo, ba a haɗa State University da Ɗan Fodiyo. Allah ya shirya da mu. To ina mun ka tsaya? Eh? Ehen, to shine shi bawan Allah nan fa yayyo digirin farko ya hita da first class na hadisi, yayi digiri na biyu ya fita da first class na hadisi, yayi digiri na uku ya fita da first class. Yanzu ya dawo yana nan yana karantarwa. Sai ni ji wani wanda iyaka abin da an gare shi in har yana da, inda yana da wata certificate ta primary, amma ina iya ɗaukar Ƙur'anin nan in rance da billahi allazi la ilaha illa takarda lafiya ta sakandare baya da. Sai ni ji shi kwanakin baya ya ɗauko bawan Allah can mai digiri uku na hadisi jami'ar Madina, kuma kowane ya fita da first class. Sai ya ce wallahi tallahi matsayin iliminsa bai kai ga a ce wai ya ma mallaki digirin farko ba. Kuma ya ce wallahi ni abin da ya tada min hankali kenan. Ya ce wallahi tallahi. Ya ƙara ta biyu ya ce wallahi tallahi wannan mai digirorin ga uku na hadisi, ya ce wallahi tallahi ba malamin hadisi ba ne. In ka ce wani ba malami ba ne, me mafhumin maganar ka? Kenan kai an malami. To jama'a, in ba Najeriya ba yana aka samu irin wannan? Bayan karatun yana nan littafai ɗaya na fannonin hadisi da fannin jarhu wa ta'dil, fannin kaza, fannin kaza, yana nan littafai baka sai aka waɗanda ya rubuta ba, yana nan yana rubutawa. Kwana biyu kwana uku kana ganin littafin sa ya fito. Shi wancan sai dai yan kasidu kuma ba su karantuwa saboda gani barkata ce kawai. Amma kuma ya ce wallahi tallahi, to ni shi ka taddamin da hankali. Haka na biyu kuma shi ma wani bawan Allah ya tafi jami'atul islamiyya ya yi digiri na shari'a. Shi ba hadisi ya, shi shari'a tsabatanin shari'a ya karanto. Ya dawo ya yi masters na shari'a, ya yi PhD na shari'a. Jama'a, ko dai da hasada wannan ya kai malami ko ba malami? Sai ni ji wani shi ma ya ce wallahi tallahi bai da alaƙa da ilimi ta kusa ko ta nesa. Duk bisa kunne na duk waɗannan ina da su. Duk wannan zamani an kai. To jama'a, in dai waɗannan sun san jahilai, to wane ne malami kuma? Shi yasa ce muku Najeriya ba malami. To Allah ya shiryar da mu. Madalla, to mu tafi ga karatu. Ina yake? To shine Allah ya ce kullun kadzaba rusula, kowanne da cikin waɗannan al'ummomin guda takwas da hankali safa sun ƙaryata manzanni. Sai na kawo nace me yasa irin haɗin kan da aka manzanni malamai ba su da irinsa? Kowane malami in dai an ce mutum malami na yana da almajirai ko? To yanzu jama'a, cacan baki ta shiga tsakanin malam wani da malam wani game da wata matsala ko wasu matsaloli na addini. Shin don Allah me na almajiri ciki? Malamai ne ke ƙara ma juna sani. Mu almajirai abin da kawai ya kamata mu kashe kunne mu ji ina gaskiya take, kowannensu ya kawo dalilinsa. A'a, to yanzu da matsala ta shiga tsakanin mallawa sai ya ga almajiri kahin maye maye magana, almajiran za su farar su ci mutuncin wancan malamin. Sun manta da shi ma wancan yana nashi almajirai fa. Don haka sun ci mutuncin wancan malami, shi kuma almajiransu me zai faru? Su kuma sai zo su ci mutuncin yanzu abin da ake yi Najeriya kenan. Kuma wannan shegantakar ta fi yawa cikin ahalin sunna. Duk bala'in da ya taso kana ganin cikin ahalin sunna ne. Ina fatar kun fahimta. Shikenan wai kai almajirin mallawa na haƙi. Don haka tunda ya samu matsala da ɗan uwansa malami, kai ma za ka shigo. Allah ya gafarta ba shehin malami Aminu Daurawa. Wata rana yana ba da misali, ya ce ai haka ne kamar mutum ko da yake zuwa gida sai ya iska mahaifansa suna faɗa, da dattijo da tsohuwa suna faɗa. Ba za ka shigan ma? Tsoho za ka shigan ma a ba tsoho a wa tsohuwa duka, ko tsohuwa za ka shigan ma a wa tsoho duka, za ka shigan ma? Sai dai a yi ƙoƙari a kwantar da wuta ko. To haka ya kamata mu zamo in malamanmu sun ka samu matsala. Ina fatar kun fahimta. Yace in ma wasu makwabta sun ka zo menene sai ka ce wani ɗan abin amma an daidaita, an daidaita. Maganar hankali kenan da mutunci. Malamai amma yanzu zaka kuma yanzu abin da ake yi fa sai in yanzu an ka samu malam wani ya ce i wancan ya ce Allah ya sa kuma abin nan da suke jayayya mustahabbi ne, bai ma shafi aqida ba.
Ko ga furu'a kuma bai kai wajibi ba, abu ne wajibi, mustahabbi ne. To yanzu za ga almajiran wancan sun ɗauko hoton wannan malami a sa ga social media, a zagai, a yi mai tu'annati, a yi mai cin mutunci, su tura. Su kuma almajiran wancan in suna gani su ma su ɗauko hoton wannan. Don haka yanzu duk malaman biyu su zama mutanen banza. Wa'anda fi zama mutanen banza almajiransu. Kai almajiri in bancin shegantaka me naka ciki? Wasu ba ma almajiran karatu ba ne fa, 'yan hasa wuta ne kawai. Munafukai, akwai munafukai masu yawa cikin ahlus sunna. Wasu wallahi ba ma almajiran malaman ba ne, amma da sun fahimci ka samu matsala da wane, to sai a yi sayidin guda, sai a zazzagi wancan. Ina fatar kun fahimta. To ku ji tsoron Allah ya ku ahlus sunna. Wannan bai daidai da sunnar manzon Allah da kuke idda yi. Wallahi wannan aiki naku bai daidai da sunna ba. Yau an waye gari ahlus sunna da yau babu wanda ya isa ya magana. Duk wani malami ko wani dattijo tsoro yake, don ka san kana buɗe baki yanzu wani na zagin ka. Ina fatar kun fahimta. Kuma mai zagin kan bai isa ma ka tanka mai ba, balle ka ce ka rama. In ka rama takaici ɗaya da za ka ƙarawa. In ka rama ka ƙara takaici, in ka ƙyale shi kuma duk dai takaici ne. To ina zamu da wannan bala'i ya ku ahli sunna, a ce babu girma, ba mai girma. Shikenan ba mai girma gare ka. Duk malaman Najeriya na sunna ba mai girma illa malamin da ke karantar da kai. Shi ɗaya da girma, sauran malamai duka aikin banza ne. Wallahi wannan bai daidai da sunna ba. Don haka sai kun yi gyara. Sannan matsala ta tashi tsakanin mallam wani da mallam wani, almajiransu su yi sharaf su sa bakuna, wallahi wannan rashin mutunci ne ga su almajiran. Ni ruwanku? Ko yanzu in kace ka shiga malamin, kana nufin kenan ka malamin naka ilimi, baka bari ya ba da amsa. Matsala ce tsakanin malamai, matsayinka na almajiri me yasa ka in ba shigantaka ba? Don haka wannan ba sunna bace, shigantaka ce kawai suke yi. Don haka ku ji tsoron Allah ya ku ahli sunna. In ka iya ka ce Bello kafiri ne, ka baccewa Bello ba ahli sunna ba, ce Bello kafiri ne in ka iya. Amma dai wanga ta fito kun ba ta komawa. Ku ji tsoron Allah. Wannan mataki da kun ka ɗauko wallahi bai daidai da sunna annabi ba, ko alama wannan ba sunna ba ce. Ƙanana su zauna suna cin mutuncin manya ba daidai ba ne. Ko ina, ko an ce ko gidan giya ai akwai manya ko? To ga sunnar manzo Allah babu manya, babu magabata, kowa daidai yake da kowa. Don haka ba daidai ba ne, kuskure ne. Matsala in ta faru tsakanin malamai, ku bari su abin ga. In ma wani abu za mu yi mu almajiran, mu yi ƙoƙarin mu daidaita, ba mu ƙara ma wutar, mu ƙara rura ta ba. Domin in ka zo ka ɗauka shi kai tsalam, ka shiga malaminka, to kamar ka rura wutar ne, baka bi kwancin wutar ba, ka bi ruruwarta. Allah ya gafarta mu wani malami nan, Malam Ibrahim Mabera, Abu Malik, malam mai muwadda, kun san Malam Ibrahim Mabera ko? Madalla. Yace magana in ana son ta mutu, to kada a saka baki gare ta. Mataki na farko na kashe magana, kowa ya kama bakinsa daga gare ta. Haka yake. Kuma wannan yayi daidai da wani hadisi wanda Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar cikin littafinsa Musnad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa in fitina ta faru tsakanin musulmi, to sharrin da harshe ke yafi muni bisa ga sharrin da takobi ke yi. In fitina ta faru tsakanin musulmi, abinda in ana son fitina, mataki na farko na kwantar da fitinan nan, kowa ya kama bakinsa daga, amma wanga ya sa, wancan ya sa, ba ku bi ta mutu ba, rura ta annan kuna yi. Don haka da matsala ta faru tsakanin mallawa da sai almajiran wannan su yi su sharɗe, wannan ya yi raddi, wancan ya yi raddi, su shi ma wancan kakkumanta yana da nashi almajiran, su ma sai zo su yi raddi, shi kenan sai abu ya yamuce. Sai kun ga mutum mutuncin juna kuma gobe a koma ganin ku tare, ka kun zan mutanen banza. Don ku ji tsoron Allah, wannan ba sunna bace. To Allah ya shirya da mu. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kullum kadzaba rusula, duk kowannen su da cikin waɗancan al'ummomi sun ƙaryata manzanni, fa haqa wa'id, sai ƙyace na ya sauka a kansu, ma'ana ya tabbata a kansu. Dama Allah ya ƙyace duk waɗanda na ƙaryata manzanni, tabaraka wa ta'ala zai halakar da su, ma'ana sai halakarwa ta sauka a kansu. Allah ya shirye shi mu kuma ya tsare mu.
To sai mu tsaya nan ko? Abinda ni faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zuwa. Don haka, don Allah, ya ku ahli sunna, ina roƙon ku don Allah. Don Allah, in kun ga matsala ta shiga tsakanin malamai, don Allah, da rubutu ga Facebook, da wani raddi da ka aza, kana da ɗan mumbari kai almajiri, ka aza ka ce raddi za ka yi ga mai jayayya da mallamin ka, don Allah ku bari a haka nan. Ku bari mallaman su ƙara ma junan su sani. Cikin tattaunawar da za su yi, ai mu almajirai za mu amfana. To in ma mun ga abin ya tashi daga addini, shedan ya shiga, to nan za mu shigowa, amma shigowar da za mu yi ba mu mara ma guda akan guda ba. A'a, mu yi ƙoƙari a daidaita, a kashi wannan wuta domin a zauna lafiya. Ina fatar.